Sannu.
Yawwa.
Ko za ka ɗan taimaka min ka shiga da ni garin Takanda, wallahi na gaji.
Garin?
Takanda.
To ai garin mu ne. A hakan zan ɗauke ki in shiga da ke Takanda sai Allah wadai da ni? Ba zan iya ba gaskiya.
Ka taimaka min, na riga na galabaita. Rabona da ruwa tun da safe.
Hajiya, ni fa barin gaya miki, ina son gama duniya lafiya. Ya zan ɗauke ki anan ki ja min masifa? Yadda kika ɗauko ƙafa kika baro wannan gurin, to gaskiya ki sa ƙafa ki ƙarasa, ni ba zan iya ɗauka ki.
Ba za ka taimaka min ba?
To ya zan taimaka miki ni kuma in je na la'antu? A tsinan a ce na ɗauko.
Ni ba tsaigumi zan ma ba. Ashe gonan nan ta kwari, Malam Mudiya shi zai aikata ta bana? A wajen man Alhali ji labari. To ita dai hanya dama kowa ya sani guri ne na jama'a, ko ba gaskiya ba?
Sosai kuwa.
Yau wato kuma abin da zaka kwari.
Kin zo lafiya? Yawwa. To ba kuwa muka yi? Lafiya ko? To, na ga takarda.
Eh to dama takarda ce daga hukumar yi wa ƙasa hidima. To shi ne suka turo ni garinka don na taimaka musu wajen sarrafa ƙasar noma. To shi ne.
Alhamdulillah. Kaji abin da muke nema, ashe ita hukuma ta ji kuka da muka yi mata.
Tana sanar
Allah sarki.
Shi ne zo akan harkar noman kuma.
Mun ji daɗin
To ya yi daidai.
Nan ka ne jakai za ka kawo ko?
Eh.
Jakai ne?
A'a, harkar noman da za a taimaka mana da shawarwari ko?
Ai to madalla.
Ai, to yarinya, abu ya yi kyau. Amma yanzu to abin da za a yi, yanzu ki tafi ki koma inda kika fito. In Allah ya kai mu gobe sai ki dawo, sai ki fara aikin naki, tunda dama dai haka aka ce dama za ki zo ki.
What?
Na'am.
To, ai daman ba inda za ni. A nan wajen za a sama min masauki har sai na gama aiki na.
Masauki a nan garin? A nan garin ki zauna? A ba yarinya. Yaya za a yi ki zo nan ki zauna mana? Ga yadda kike, ke bace kare da kike saboda Allah kamar mu kike. A ce da yanzu ki zo ya mace kamar ki, ga riga ga wando, ga ki a ɗama kamar muruci, mu haka muke. Ki takura mana tarbiyyar ƴaƴanmu. A wala ba zai yi ba, kin ga abin da zaki. Kun gwada tukuna. Takarda ki yake mai ta, amma zama a nan garin, wallahi da ke zama a nan garin wannan raunin wala ga shi da mishi.
Allah ya taimake kamar ko ban son ba mu samu.
Yau ina za a samu ruwan sama haka. A'a, ya haƙuri.
Ku yi haƙuri, ku taimake ni. Daga inda na fito da nisa, na yi tafiya na gaji, ko a ɗan bani yau, gobe na koma.
Wallahi haka za ki koma. Ai haƙuri ɗaya kawai ki koma inda kika fito. Allah da ma da ya ce ai da ba komai ko.
Shi ya san da mu Ci da mu ya shayar da mu.
Gaskiya ne. Sai a je a dinga zuwa ana dawowa ko?
Salamu alaikum. Alama ke bakuwa ce a garin nan ko?
Ƙwarai kuwa, ni baƙuwa ce. An turo ni garin nan aiki ne. Amma mai gari ya ƙi karɓan baƙuntata. Ya ce in tafi babu ruwansa da ni. Ban san kowa a garin nan ba. Kuma ban san ya zan yi ba. Amma ban sani ba ko kana da gudunmawar da za ka bani?
Kwarai kuwa, ni nake da gudunmawar da zan baki. In har ba za ki damu ba, in kuma za ki iya bi na, zan kai ki gidanmu.
Za ka taimaka min?
Insha Allah ne zan taimaka miki, domin manzonmu annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce man yumin billahi wa bil yawmil akhir falyakrim dayfahu. Manzon rahama ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama to ya girmama bakonsa.
Ya yi kyau.
Ya kyau ko?
Ita ma amarya irin sa aka yi mata?
Eh, ni ma shi ne na ce a min irin na amarya.
Ya yi daidai.
Kin ga yadda na kyau a garin nan kuwa sai kallo na ake yi. Ya sanar zuwa.
Daga ina? Daga ina kake tare da wannan?
A kan hanya na samo ta, wai tana neman taimako ne, shine na ce bari in kawo ta gida a taimaka mata.
Sannan ki da zuwa.
A Allah sarki. Sannu sarkin taimako.
Ina wuni?
Wace me wannan? Wani irin mutum ne wannan? Wannan mace ce wannan? Mutum da kayan maza? Ka ɗauko ta ka kawo ta gidanku kai ne? Irin wannan gidan? Ka so ka kai. Kama hanya ku fita da ita.
Umma, taimako.
Ka kwashe ta ku fita. Ka kwashe ta ku fita nace.
Ina taimako ne fa take nema.
An ƙi a taimaka ɗin.
Ina dan Allah dan Annabi.
Zan buge ki. Har kike hararata. A irin wannan gidan so kike yi duniya ta zage mu? Wannan wayar wai mace ce wannan, mace ce kenan wannan? Wannan ta zo da wani wando da wata riga da wani hula a kanta sai ka ce tsayuwar wata, wai ta zo wai ya ɗauko ta ya zo taimako, shine sarkin taimako. Ka zo ka same ni a gidan ai. Ke kuma kike neman a ni kike harara?
Kai, ni fa ina shigowa gari fa na ga wannan yarinya, kuma kai mai haɗa ka da ma da ita. Kai ba ka ga yanayinta ba, kalli fa abin da yake jikinta. Eh, kuma kai ka zo kana tafiya da ita.
To kuma saboda abin da yake jikinta sai musulunci ya ce mu kyamace ta?
To yanzu da ka ɗauko ta ina za ka yi ta?
Ko ma ina zan kai ta ina ruwanka, tunda umarni ne na Ubangiji. Ya ce dukkan kafiran da ba su yaƙe ku ba, ba su fidda ku daga gidajensu ba, daga gidajenku ba, suna ƙarƙashin amanarku, suna ƙarƙashin kulawarku. Saboda haka ya kamata mu yi mata adalci.
Kai matsalar ka ana magana sai ka ce Allah da Annabi sun ce.
To in ban ce ma Allah da Annabi wa zan ce maka?
Za ka kake cutar mai. To ni barin gaya ma. Duk abin da ya faru wallahi ba ruwana, ni ban ma ganka ba.
To insha Allah rabbi sai alkhairi.
A to ni dai ni na gaya ma dai.
Ba abin da zai faru sai alheri. In Allah yadda sai alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sannu. Sannu da zuwa.
Yawwa sannu, ga abinci nan.
A'a to me zai hana mu shiga ciki mana tun da ka gani daga ni sai kai ba kowa ko?
Ina ai ba zai yiwu ba saboda Ubangijinmu Ubangijin rahama ya hane mu da mu keɓe da matar da ba tamu ba. Saboda haka sai dai in muharramarka ce.
To, shi kenan.
Karɓi abinci. Ki karɓi waɗannan suturun ki saka.
To ai ni I'm not used to irin waɗannan kayan. To kaga ban saba sa su ba. Na fi sabawa da irin waɗannan.
Ai matuƙar kina son ki wala ki sake a cikin garin nan, to sai fa kin yi amfani da irin suturunmu, domin ba wanda zai karɓe ki da irin wannan suturun da kika zo da su. Domin an ce al'imra'a kulluha aura, ita mace gaba ɗayanta al'aura ce, sai dai iya fuskarta da kuma tafukanta da ƙafafuwanta. Ya kamata ki suturta jikinki don ki samu walawa a cikin jama'a.
Zan sa.
To madalla.
Amma dai ba tafiya za ka yi ka ƙyale ni a nan ni kaɗai ba ko?
Ki kwance ki ba ki da wata matsala da izinin Ubangijin Rahama. Ba abin da zai same ki, a cikin aminci za ki kwanta insha Allah. To sai da safe. Inna.
Ina
Ce dan Allah maganan nan ce dai nake so in ɗan roƙe ki alfarma inna. Maganar yarinyar nan inna.
Wace yarinya kuma?
Kannai idan ba mu taimaka mata ba inna kar ta je ta shiga wani hali. So nake in kawo ta nan gida inna. A ɗan taimaka mata.
Abdulrahman, ba wai na ƙi yarinyar nan ba ne. Amma idan ka duba ka gani, ba mu san garinsu ba, ba mu san gidansu ba, ba mu san wace ce ita ba. Daga ganin ta yarinyar nan kai kanka ka san cewa babu wani alama hasken imani a cikin fuskarta. Ko ba haka ba ne? Haka kawai sai mu je mu ɗauko wanda ba jinsin mu ba, mu kawo cikin gidan nan mu ajiye. Kai kana ga zai yi?
In kin duba kin ga gadon mahaifinmu ne yana runguma kowa da kowa inna. Muka ɗan taimaka mata za mu samu ladanta inna maimakon mu barta ta je ta shiga wani hali. Ina roƙon alfarman nan inna in ke baki min ba wa zai min.
Gaskiya ne in ban maka ba kan wa zan yi wa? To yanzu abin da zan gaya maka. Na yadda ka je ka ɗauko ta, ka kawo ta nan gida.
To na gode inna.
A'a dakata dakata. Daina murna. Ba wai za ka yi murna ba, ina da sharaɗi na da zan kafa.
To inna.
Abin da zan gaya maka. Dama idan ka ɗauko ta ka kawo ta, ta dinga shiga irin namu. Ba na so in ganta da wannan shiga riga da wando, ko har da wata uwa hula a kanta. Ba na so. In dai za ta zauna a nan gidan. Ka ji na gaya maka?
Na ji inna.
Yau.
Amma insha Allah na miki alƙawarin in dai wannan ne ba za ki ƙara ganin ta da shi ba da izinin Allah.
To shi kenan.
Eh.
Jakuna bakwai na taki aka kai gona.
Kai ba ka ce babanku ya soma aiki ba?
Ina ai na tasa ne a gaba.
Kun yi sharan gona?
Ras.
A ba.
A to har ma babana ya tasa ne ta sake ta sai na je na share gona ɗin nan ta na kwalkwale ta.
A ce bana akwai aiki.
Ah wayo Allah. Ai bari kawai.
Wai hannunka bai kanta idan kana aikin nan.
Kanta guda in ban da kai baka da ido.
In mutum ya sanya zai ga sanya. In kai aiki kuma zaka ga aiki. Ai duk wanda ya aiki zai ga aiki. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga dan gidan malam.
Ai magana ta muke so da ni. Magana ta nake so ne muku sai kuma ga su. Alquran
Kwashe kwashe bai da amfani gaba ɗaya, yau ka kwaso wannan gobe ka kwaso.
Kai tsaya ka ji akwai wata manufar da suke yake so ya gani. Shi yasa.
Kuma mai gari ya ki karɓan ta
Ilu ni abin nan fa yana ɗauran kai.
Wallahi ni kaina.
Mai gari ya ce yarinyar nan ta bar garin nan.
Eh.
Amma kai zungui zungui.
Eh.
Ka ɗau yarinyar nan ka ce za ka bata masauki kuma yana ɗan malam.
Wallahi.
Kaga ya zama cewa ɗan malam ya
Kuma gaba ɗaya mutane sun ƙi karɓar ta
Ai akwai wata manufar mu zura mai ido kawai mu gani. Mu dai namu na ido
Rabu da shi da kwashe-kwashe wata rana sai ya je ya kwaso ma kansa karfen kafa. Allah wallahi.
Ya
A'a, ai na yi farin ciki da na ganki haka wallahi. Gwanin sha'awa. Yanzu ba gashi ba. Kowa ya ganki ya san cewa kin yi shiga ta musulunci mai kyau. Amma kin tashi kin ɗauko wani wando kin saka, kin san mu nan karkara. In aka ganka da wando abun magana ne. Namiji mace da wando kuma har da hula. Ko da yake dai ai ban san sunan ba, ban san sunan ki ba, ban san garin ku ba, ba mu san daga ina kike ba.
Ni dai sunana
Aye?
Kuma daga garin Zalimu nake. Amma ina ni ba musulma.
Iye? A ba komai. Ai tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ai Allah bai haramta ba. In dai za a yi zama na amana. Wannan abu ne mai kyau. A zauna lafiya, a zauna zaman amana. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Kuma Allah ya yarda nan gidan. Gidan ku ne. Yanzu ko ga Aisha. Ita ma Yar uwa ce a gurin ki. Ku tashi tare. Kin ji? Duk da dai an mun cika ki da magana, ba a kawo miki ruwa ba, ba a kawo miki abinci ba. Je ki ɗauko mata abinci. Kawo mata da ruwa. Yawwa.
Wa alaikum salam.
Lafiya na ganku haka?
Lafiya lau. Zuwa muka fito maka. Yau sai ta bakar. Don duk wanda ya shigo wannan gari namu zai bata mana tarbiyya. To wallahi mu bai isa ya zauna ba sai mun ga bayansa.
Kare ku.
Fito da ita shine zaman lafiya.
To waye ya turo ku?
Kaga malam saurara, ba ma son wani dogon bayani. Abin da yasa kai ba mu kaddamar ma ba, kana cin arzikin mahaifinka ne. Amma da ba don haka ba sai mun kaddamar ma. Kawai ka shiga ka fito mana da ita.
To abin da zan gaya muku, tana ƙarƙashin kulawata. Kuma ƙa'ida ta addini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kafirin da yake na amana ne za a iya zama da shi, kuma zama na amana. Saboda haka tana ƙarƙashin kulawata, kuma ba zan yarda a cutar da ita ba.
Ya riga ya faɗi
manzo da manzon Allah ne, amma bai san haka wallahi ba wani wa'azin da kai saka zo mana da shi.
sai mun kaddamar ma
To kun ga yadda za a yi. Ku zo mu tafi. Ai kere na yawo, zabo na yawo.
Abdulrahman.
Ranka ya daɗe.
Kana ji da ku?
Ranka ya daɗe.
Wato zan ƙara maka bayani inda ka sani in ƙara sanar da kai. A dai nan garin ba wani garin daban ba. Allah ji kan malam.
Amin saboda annabi.
Mahaifinka babu limami kamar sa a nan garin.
Wannan gaskiya
Da faɗin gaskiya da mu'amala mai kyau.
Gaskiya.
Ba a taɓa samun wata matsala a tsakanin da shi ba.
Gaskiya.
Labari ya zama har a can baya iyayen da kakanni da malakan su kai.
Gaskiya.
To kuma yanzu shikenan kai mu a ganin mu ka tafi yawon duniya. Ka je ka yayi mo ka yayi mo ɗan karatun ka cikin cokali. Shi ne ka dawo nan yanzu kai ka dubi wannan mata ba addinin mu ɗaya ba, ba al'adar mu ɗaya ba, haka kawai ka ɗauko ta ka zo ka ce wato kana rufe kenan mu kana so ka cuɗa ya zama mu da Yahudawa kenan. Tun farko ta mun guje su kuma yanzu kake so ka da kuma ka shigo da wannan Abdulrahman.
Kai ranka ya daɗe, ka san da daɗin magana ita take sa ɓarawo dariya a rumbu. Ranka ya daɗe, wannan yarinya idan aka riƙe ta za a amfanu da iliminta.
Kai! To.
Kuma ni ina ganin ko in aka zuwa addinance ranka ya daɗe, annabin mu fa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai guda uku sun je wata ƙasar suka koyo wani harshen, suka koyo wani ilimin, suka zo kuma suka amfanar da al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin wannan abu idan aka yi shi ba aibu ba ne, Allah ya taimake ka.
To Abdulrahman, inda matsala ta kace matsala. Tunda da yanzu mu ka zo ka gurɓata mana al'ada da addinin mu. To shikenan wannan yarinya tana ƙarƙashin kulawarka. Kai wani bai fara daga baya ka zo ka ce kai baka san maganar ba.
Ai gaskiya ranka ya daɗe.
To.
Ni dai yarinyar nan na amince tana ƙarƙashin kulawa.
Shikenan kuwa.
Duk kuma wanda ya cutar da ita gaskiya ranka ya daɗe ni ya cutar.
Tunda kace haka, tashi ka tafi. Fatsararre.
Kai, Garba kenan. Yanzu kai a tunaninka kana ganin wannan yarinyar za ta iya ribato su inna har su dawo addininta. Duk mutumin da ya ɗanɗani zaƙi irin na annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa sha'awar wani addini a doron duniyan nan ba. Ina fata ka fahimce ni.
Inda ka san halin wannan mutanen ko mutum ɗaya suke turawa gari duka garin su ya mai da su irinsu.
Ai ba ma fatan haka, da izinin Allah su inna su za su ribato ta kuma mu samu ƙaruwa. In an ribato ta kaga ai mun samu ƙaruwa.
Ma ba ribatowa ba ne za ta zama riba, ka je ka ribato ta.
To kai alheri ne shigo wata addinin nan.
Wani addinin?
Addinin musulunci.
Addinin ta ai.
Addinin musulunci nake nufi da
Kai ka manta fa kai ne fa limami wata ran fa a garin nan, kai ne dan babban liman.
To in ni ne liman kuma shike.
Sannunku.
Yawwa, san da zuwa. An dawo?
Na gama aikin da nake yi ne, to shi nake ta neman ka ban ganka ba. Ina ka shiga ne?
Ina nan tare da abokina Garba ne.
To sannu. To sai mu tafi gida ko?
Anya, ki min afuwa, ba zan iya zuwa gidan nan yanzu ba.
Ke fa nan fa abokina ne, kullum muna gidanmu. Ku je gida gidan ku dala ka ci.
To shikenan, bara in jira ku ku gaba sai mu tafi tare.
A'a, ai muna da wata magana ne da za mu yi da abokina, ki ɗan yi min afuwa. Ki je zan same ki. Ki yi haƙuri. Yi haƙuri ki je. To.
Fuskarki tana nuna alamun damuwa. Me yake damunki?
Ɗazu da na je wurin Abdulrahman, na ce masa ya zo na tafi gida. A gaban abokinsa ya watsa min ƙasa a ido. Ya ce ba zai je ba sai dai in tafi ni kaɗai. To kin ga alamu sun nuna mini cewar ya fara gajiya da zamana a gidan nan.
Ko ɗaya ba haka ba ne. Kin ga mu a al'adarmu mace ba ta zuwa wurin namiji. Duk inda namiji yake shi yake zuwa gurin mace. Ki duba tattabara, duk inda namijin yake shi yake zuwa ya samu matarsa. Kin gani? Wannan alama ce ta nuna duk inda mace take namiji ne yake neman ta. Don haka zuwa wurinsa zai iya zubar masa da mutunci a idon mutane. Ba abin da yake nufi kenan ba. Kin gane?
To shi kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والهب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من سلسال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Jiya na ji kana karanta wani abu, shi ba waƙa ba, kuma ya fi min kama da karatu. Kuma ni ban san wani irin karatu ba ne, wani littafi kake karantawa?
To ka gaya mata mana.
Wannan littafin ai shine littafin da ya tattara dukkanin wani abu da yake a duniya. Shine littafin da Allah ya turo annabi mu Muhammadu annabin rahama da shi. Shi ya tattara gaba ɗaya littattafan da Allah ya turo annabawa da shi. Ba wani abu a doron duniyan nan wanda Allah bai saka shi a cikin wannan littafin ba.
Gaskiya.
Kuma ka san abin mamaki? Kullum idan na ji kana wannan karatun, sai na ji nishaɗi ta kama zuciyata. Haka kurin sai in ji ina jin daɗi, na rasa gane ko mene.
Ke kenan da kika saurara, har kika ji nishaɗi a zuciyarki. To ina ga wanda yake karanta shi? Kin ga shi sai ya fi ki jin nishaɗin kenan. Wannan kaɗan daga cikin mu'ujizar Alkur'ani kenan. Idan da za ki dawwama kina riƙe da wannan littafin kina karanta shi, to ba wata damuwa da za ki haɗu da ita a rayuwarki ko baƙin ciki.
Gunduga, kin ganni na? Kin ga duk da tsufan nan nawa? Shekaru ne da ni tsuhuhu. Amma albarkacin wannan Qur'ani da nake karantawa, kin ganni lafiya ta ƙalau. Babu alamar rikicewa ta tsufa. Kin gane ko? Babu alamar rikicewa ta tsufa. Ga ni lafiya lau, ina gani na ras, ina ji na ƙalau. To duk wannan mu'jiza ce ta Qur'ani. Idan kana karanta shi, to baka tsufa kuma baka makancewa, baka kurmancewa. Kin gani? Kuma sai ka zama kullum kana cikin kwanciyar hankali, ba wani ruɗewa irin ta tsufa.
Ka zama kamar wani mahaukaci, ki wani ya tsufa sai ya dinga taɓe taɓe. To Qur'ani baya sa an dai kana ka riƙe shi, to baya sa ka kai wannan. Ai abu ne mai kyau.
To shi ke. Ni ina ni zan tafi gonar mai gari. A gurin zan yi aiki na yau.
To Allah ya bada sa'a.
A iya bincike na, na gano cewar ba ku da wata matsala a garin nan akan noma. Saboda haka, kawai shawaran da zan baku shine za ku dinga sauya shuka. Idan kuka shuka masara a nan gefen ɗaya, ɓangaren guda, sai ku dawo ɓangare guda ɗaya sai ku shuka wake. Idan wata shekarar ta zagayo, sai ku canza ɓangaren a maida na nan a dawo da shi hagu, ɓangaren hagu kuma a maida shi dama abin da aka shuka a gurin saboda a samu abin da ake so. Ka gane abin da nake nufi ai.
Ka ji fa.
Ranka daɗe. Wannan magana ba haka take abin nan tun shekara shekaru iyaye da kakanni muke yin sa ranka daɗe, iyaye da kakanni muke yin sa ba, wato ba mu iya ba ma kenan sai yanzu da zo za ta koya mana ko?
Ka tsaya mana kai.
Saboda an ka yar gwazai.
Wai ba ku ne ke ji ba?
Ranka daɗe gaskiya ne.
Mu yadda dole ne kai ya sama ta faɗa.
Haka ne.
Ina ji yarinya.
To yanzu mai gari daga na ba da shawara ga abin da ya kamata a yi saboda a samu ci gaba kuma shikenan na yi laifi?
To gaskiya dai inda na san makokin da aka gudu haƙi da na san haka zai zama. In dai ke za a turo. Kula da ban je koka ba.
Kwarai ranka Wallahi kuwa.
sai zama haka. Mutuwa muka yi da. Mu mun saba mu Mu sa taki mu kuma ba a ba da da wani.
Ko ku koya mana ta yi. Kawai ranka ta tafiya ta kawai. Ita ta koya mana da iyaye da kakanni muna yi. Kawai ta tafiya ta ranka dai. Allah wallahi.
To shikenan. Tunda ni ban iya ba kuma na laifi saboda na ba da shawara.
Eh to ma kawai ki kawai.
Na kin yi shiru kina ta tunani. Me yake damun ki? Ba komai, me kika gani? Ya za ki ce min ba komai? Ai labarin zuciya a tambayi fuska. Ki gaya min abin da yake damun ki. Idan zan iya magance miki, in magance miki. In kuma ba zan iya ba, sai in faɗa wa Ubangiji rahama ya yi mana maganinsa.
Ba komai ce ni.
To ga wannan. Na ga kina son su, shi yasa na baki, na ajiye miki su.
Bindiga. Yaya?
Lafiya lau, inna zan tafi aiki sai na dawo.
Aiki? Ba ki karya ba. Ba ki karya yau da safe yanzu nan ba, jiya da daddare ma fa na fuskanci baki ci komai ba fa haka kika kwana. Kuma yau da safe kin tashi yan kun ki tsaya ki ci abinci ki ce za ki tafi gurin aiki? Me yake damun ki?
Ina ƙoshe nake ba na jin yunwa.
A ƙoshe? Ina za ka ƙoshi baka ci abinci ba da daddare baka ci da rana baka ci da safe ba kuma ni dai gaskiya ko dai baki da lafiya ne.
Ba komai inna.
To, shikenan. To sai kin dawo. Kwana biyu na fuskanci yarinyar nan ba yadda na saba ganin ta ba. Ba ta cikin walwala tana cikin damuwa. Akwai abin da yake damun yarinyar nan.
Me yake damun ki? Da kika kasa wadatar da cikinki da abinci, kuma kike azabtar da idanunki da rashin bacci, sannan kuma kike ƙuntatawa zuciyarki da yawan tunani. Me yake damun ki Kunduga?
Abdulrahman, duk kulawar da muke buƙata daga gare ku, na same ta. Inna ta ɗauke ni tamkar 'yarta da ta haifa a cikinta. Babu tsangwama, balle hantara. Kyakkyawan halayyarku ta sa ba na son komawa gidanmu. Wannan halin naku ya sa ina sha'awar shiga addininku.
Amma sanin halin mahaifina da na yi shi yake tsorata ni, saboda a gaban idona.
Baba. Baba.
Don labarin ka ko? Ka tafi can, ka tafi cikin gari. Ka je ka dawo, ka je ka ɗauki wani addini wanda ba addinin mu ba. Ka kuma sani wani addini shine na gadon gado na gado wanda kowa ya gada a nan gida. To duk wanda ya ce zai yi wannan, kowane ne shi zai taimakon shi ne ka sani. Mutane nawa ne na tura shi makwancin shi akan wannan addini, balle kai da na haife ka.
Baba, ka bar ni ya addini na. Ina abin da nake so.
Ba za ka tafi ba, za ka koma ba. Ni ne na gaya maka, in ka ce za ka koma, ka koma magani.
Ka rabu da shi. In ba zai ji maganar mu ba, ya bar addinin nan da ya koma ya dawo namu. To duk hukuncin ya samu kansa a makwanci, shi ya jawo kansa.
Maganar na ke yana yi kamar na gani yana yi haka yana yi haka. Ke kina bari a ta ya tafi, to ni fatin ne sa kafa ya tafi, babu shi. Idan har na bari ya sa kafa ya kafa ya tafi, ya ɗauki wani ibada daban. Ba mu ba, na kunyata abin bautan mu. Kuma ba zai yi hannuna ba, ina ni ne sarki a gari. Ina ji? Kan kare jinkin wani magana. Kai kuma idan har ka ce za ka tafi, ka tafi kenan.
Baba, ka bar ni ya addini na.
Kaga, ka yi haƙuri, ka bar wancan addinin da ka ɗauko, ka dawo addinin ka na da. Ni muna zaune ƙalau, kar ka ja min masifa da bala'i a gidan nan.
Ina ruwanki? Me ruwanki? Ba zan dawo ba. Ba zan dawo ba.
Kar ka dawo.
Kundiga. Addinin da iyayenmu suke yi da kakanninmu ba addini ne na ƙwarai ba. Kundiga, addinin gaskiya yana nan zuwa, kuma ki tabbatar kin kasance ɗaya daga cikin shi, ki karɓe shi hannu biyu a rayuwarki. Kundiga, ki haƙuri, yanda na ga faɗuwar rana yau, ba zan ga fitowar ta ba gobe. Na tabbatar ina makwanci, domin yanda sarki yake da mummunan tsafin shi, na tabbatar da cewa ni tawa ta ƙare. Ki haƙuri Kundiga.
Ba na son rabuwa da kai. Idan ka tafi makwanci, da wa zan dinga hira yana ɗebe min kewa. Ka yi haƙuri, kar fa ka manta, Juji ba ta da lafiya. Idan ka tafi ba ni da kowa.
Kundiga, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Kin san yadda sarki yake da tsafin shi. Kin kuma tabbatar, ni ma na tabbatar cewa gobe dole na ne ina makwanci. Ki haƙuri. Ke dai ina sanar da ke, ki riƙi addini na gaskiya da zai zo miki. Ki kuma tabbatar kin karɓe shi hannu biyu.
Ka yi haƙuri na. Ka yi haƙuri, kar ka min haka. Ka bar wannan magana ne ka je na.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.